مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر، مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفق المطر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، يا مسلمي إنا مسلمة إيرن تأدين المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muka matake ma Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala abin ƙauna. A majalisi da suka gabata, majalisoci da suka gabata, mun yi magana akan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, mahimmancin sanin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da falalan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, da yadda za a yi mutum musulmi ya yi amfani da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala wajen bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wajen tafiyar da su da ayyukan rayuwar shi ainihin na yau da kullum. A yau insha Allah subhanahu wa ta'ala, bayan wannan muƙaddima mai tsayi da muka yi, zan fara magana akan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya bayan ɗaya. Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala, mun yi bayani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da sunaye, ba suna guda ɗaya ba, sunaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayani ce inna lillahi 99 asma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye 99, mi'atan illa wahida, ɗari ba ɗaya, man ahsaha dakhala aljanna. Wanda ya kiyaye waɗannan sunayen, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa zai shiga aljanna. A yau za mu yi magana akan sunan ubangijin, wato Allah. Suna na farko kenan, wato Allah ko kuma Allahumma. Da Allahu da Allahumma, ita kalmar Allahumma, sunan Allah Allahumma, daga ainihin kalmar Allahu ne aka ɗauko, sai aka ƙara mata mimun a ƙarshe, sai ta zama Allahumma. Me kuma aka ce Allahu, sai aka ce Allahumma, sai a ƙara mata domin idan kana so ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai yan uwa musulmi sun yi bayani da yawa, da yawan malamai sun yi bayani cewa wannan suna na Ubangiji subhanahu wa ta'ala Allah ya da cikin manya-manyan sunaye alal itlaq. Ba wani suna da ya kai wannan sunan a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda dalilai wanda za mu yi bayanin su a nan gaba. Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mahimmancin wannan ainihin kalma, wannan suna nasa subhanahu wa ta'ala, da wannan suna Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe littafinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ce bismillahir rahmanir rahim, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Duka da sunansa Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe littafinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi koyi da uslubin da Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da shi a cikin littafinsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya zo zai fara huɗu ba sai ya ce innal hamdalillah. Idan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo zai rubuta littafi ko wasiƙa zuwa ga wasu mutane, sarakuna ne ko wasu mutane ne, zai kira su zuwa ga addinin musulunci, yana cewa, yana farawa ne da bismillahir rahmanir rahim min muhammadin rasulillah ila fulani fulani. Wato da sunan Allah mai rahama mai jin kai, daga Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa wane wane. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Shi yasa malamai ma haka suka kwaikwayi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da malamai suka kwaikwaye shi yanda ya kasance yana yi a cikin ainihin uslubansa. Duk littafi zaga malami ya buɗe littafinsa, zaga ya fara bismillahir rahmanir rahim innal hamdalillah, yayi koyi da annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, daga cikin abubuwan da suke nuna cewa wannan suna ne mai girma wajen Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijinmu ya jingina dukkan sunayensa zuwa ga wannan sunan. Allah ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yi bayani. Allah ce walillahi al-asma'ul husna, wato Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye kyawawa. Sai ya jingina sunayensa gaba ɗaya zuwa ga wannan kalmar, sunansa kenan Allah, ya jingina su zuwa ga sunansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da ya magana ya ce inna lillahi 99 isma, wato Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye 99. Sai jingina sauran sunayen zuwa ga Allah, zuwa ga wannan kalmar sunan Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin littafin Allah za mu karanta da yawa, huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir, huwa Allahu kaza, huwa Allahu. Sau haka suna da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya jingina sunayensa gaba ɗaya zuwa ga ainihin wannan sunan. Allah subhanahu wa ta'ala bai ce huwa ar-rahmanu Allahu kaza, a'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa Allahu, sai ya zo da sauran ainihin sunayensa subhanahu wa ta'ala.
Saboda idan mutum ya buɗe littafin Allah subhanahu wataala, kai tasaffuhin littafin Allah subhanahu wataala, zaka ga Allah subhanahu wataala ya maimaita wannan sunan a cikin surori daban-daban, ayoyi da yawa. Misali suratul Mujadala, idan ka duba suratul Mujadala ko suratul Hashr, zaka ga yawancin sunayen da Allah subhanahu wataala ko kuma yawancin ayoyin da Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin suran, akwai wannan kalma, akwai sunan Ubangijinmu Allah a cikin ayoyinta. Yan uwa musulmi, tunda Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam har zuwa yanzu, ba al'umma da za ta zo face sai ta san wannan kalma. Duk al'umman da Allah subhanahu wataala ya halitta sun san wannan kalma, sun san wannan lafazin, kuma sun san ana nufin idan aka faɗi wannan lafazin ana nufin Ubangijinmu ne subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya bayyana hakan a cikin littafinsa lokacin da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya zo wajen mutanensa yana kiransu su bauta ma Allah subhanahu wataala. Sai suke ce walau sha Allahu la anzala mala'ika. Da Allah subhanahu wataala ya so mu ba da gaskiya mu yi imani, da ya saukar da mala'ika ne, ba kai zai turo ba. So mun ga a nan sun san kalman, sun san Allah, sun san wannan lafazin idan aka itlaqinta ana nufin Allah ne subhanahu wataala. A ciki kuma wasu ainihin daga cikin mutanen da Allah subhanahu wataala aidan ya ba mu labarin su a cikin littafinsa, yake ce qalu ajitana lina'budu Allah wahda. Suke ce ma annabin su yanzu ka zo ne mu bauta ma Allah shi kadai. So haka duk mutanen da Allah subhanahu wataala ya halitta tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yanzu sun san wannan kalman, sun san cewa duk lokacin da aka yi amfani da wannan kalman ana nufin Allah ne subhanahu wataala, wanda ya cancanta a bauta mai shi kadai, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haka manzon mu sallallahu alaihi wasallam Allah yake ce mishi wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Da zaka tambaye su wa ya halice ku, za su ce Allah. Sun san Allah, sun san wannan lafazin yan uwa musulmi. Saboda ba al'umman da Allah subhanahu wataala ya aiko face sun san wannan kalma, sun san kuma ana nufin Allah ne subhanahu wataala. Saboda muhimmancin wannan suna yan uwa musulmi, wasu malamai da yawa, manya-manyan malaman addinin musulunci, suka tafi zuwa cewa wannan lafazin shine ismullahi al'azam, wanda muka yi a bayani a baya cewa ismullahi al'azam shine wanda idan aka kira Allah subhanahu wataala da shi, Allah subhanahu wataala yana ansawa. Idan aka roki Allah subhanahu wataala da wannan sunan, Allah subhanahu wataala yana ba da abin da aka roka. Saboda wasu malamai sun tafi cewa wannan kalma ita ce ismullahi al'azam. Saboda cikin wannan malaman da suka tafi zuwa wannan akwai Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, akwai Imam Tahawi, duk sun yi bayani cewa wannan, suna ganin cewa wannan shine ismullahi al'azam, wanda idan aka roki Allah subhanahu wataala yake ainihin ansawa idan aka kira shi, idan kuma aka roƙe shi subhanahu wataala yake ba da abin da aka ainihin roƙe shi subhanahu wataala. So harka malamai sun bayyana dalilai da yasa suka ce wannan sunan shine ismullahi al'azam. Dalili na farko da suka yi bayani a cikin littafansu, suka ce Allah subhanahu wataala tun da ya halicci duniya har zuwa yanzu ba mu taɓa ji an ce ga wani sunan shi Allah ba. A cikin tatsuniya da tarihin mutanen farko da ƙarairaye da Isra'iliyat, duk abin da muka karanta ba wanda aka ce yau gashi an karanta wani sunan shi Allah, subhanallah wal iyadu billah, babu. Saboda Ubangiji mu subhanahu wataala shi ya kadaita da wannan sunan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka san Allah na da wani takwara? Ka taba jin wanda sunan Allah subhanahu wataala? Saboda ba wanda yake da sunan Allah subhanahu wataala, shi kadai ne Allah subhanahu wataala ya sanya ma kanshi wannan sunan, ya kara sunan kuma domin ta zama nashi subhanahu wataala. Daga cikin dalilai da malamai suka yasa suka ce wannan suna shine ismullahi al'azam, suka ce sauran sunayen Allah gaba ɗaya ana jingina suna zuwa wannan sunan, kamar yadda muka yi bayani a baya. Zaka ce huwa Allahu kaza, zaka ce Allah subhanahu wataala shine ar-Rahmanur Rahim al-Malikul Quddus salam, amma ba ka ce huwal Quddus Allahu ba, a'a, ba da ma ka ce haka, saboda gaba ɗaya Allah subhanahu wataala ya jingina sunayensa ne zuwa ga wannan sunan. Dalili na uku da malamai suke amfani da shi shine cewa dukkan sunayen Allah subhanahu wataala idan ka shigar mata da ya kalma a larabci, idan ka ce ya kalma ne na kira, kamar kana kiran mutum da ke wani waje. Idan ka ce ya, duk suna daga cikin sunan Allah subhanahu wataala, idan ka sanya mata wannan harafi, to haƙiƙa dole ka cire mata alif da lam. Amma sunan Ubangijinmu Allahu ba za ka cire mata alif da lam ba, za ka ce ya Allah ba, amma ba za ka ce ya Ar-Rahman ba, sai dai ka ce ya Rahman, ba za ka ce ya Ar-Rahim ba, sai ka ce ya Rahim. Haka nan duka sunan Allah subhanahu wataala. Amma sunan Ubangijinmu Allah za ka ce ya Allah, ya Allahumma mathalan. Saboda ya zo a cikin yaren Laraba ana cewa ya Allahumma a cikin wani baiti da malamai suka yi ainihin bayani. Saboda Allah subhanahu wataala malamai sun yi bayani Cewa Allah subhanahu wataala bai halatta a dinga ambaton shi ko kuma a dinga kiran shi. Idan mutum ya so ya zikiri kawai tsaya yana cewa Allah Allah, a'a, dole ya kamata ya sanya ta a cikin jumla cikakkiya. Shi yasa malamai suka yi bayani mafi ingancin jumla da ta ƙunshi sunan Allah subhanahu wataala ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, akwai sunan Allah subhanahu wataala a ciki. Kuma wannan kalma, kamar yadda malamai suka yi bayani, saboda ita ne Allah subhanahu wataala ya saukar da littafai, saboda ita ne Allah subhanahu wataala ya aiko manzanni, saboda ita ne Allah subhanahu wataala ya halicci samman bakwai da ƙasan bakwai, saboda ita ne Allah subhanahu wataala zai tsaye da mutane a gaban sa ran tashin alkiyama domin a musu hisabi. Wannan kalma kenan, la ilaha illallah. Saboda idan kana so ka ambaci Allah subhanahu wataala, dole ka sanya sunansa a cikin jumla ainihin cikakkiya. Yan uwa musulmi, daga cikin albarkan wannan suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa duk wanda ya ambaci wannan sunan, sunan Allah subhanahu wataala, to hakika shaidan ba zai kusance shi ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayyanawa cewa duk wanda ya shiga gidan shi, idan ya zo shiga gidan shi ya ce bismillah, ya ambaci sunan Allah kafin ya shiga cikin ainihin gidan shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai shaidan ya ce ma sauran shaidanu, ba ku da abinci, ba ku da wajen kwana, kuma ba ku da abinci. Saboda sai kowa ya watsi. Shi yasa shaidan yake ce ma Ubangiji, ya ce ya Ubangiji, kowane mutum ka sanya mishi arzikinsa sai ni, ni me arzikina, ina zan dinga samun abin da zan ci? Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mishi dukkan abin da ba a ambace ni akai ba, to wannan shine naka. So haka idan baka so shaidan yayi musharakan ka, ya ci abinci tare da kai ko kuma ya kwana tare da kai, saboda haka ya kamata ka ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Da cikin albarkan wannan suna, yan uwa musulmi, cewa wanda ya ambaci wannan suna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa wannan suna, albarkan wannan sunan yana wanzuwa akan zuri'an mutum. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin hadisi ingantacce cewa duk wanda ya zo zai sadu da iyalinsa ya ce bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytan ma razaqtana. Zai sadu da iyalin shi ya ce bismillah, ya ambaci sunan Allah subhanahu wataala a farko, ya ce Allah subhanahu wataala ka kare mu daga ainihin shaidan, kuma ka kare abin da ainihin zaka azurta mu daga ainihin shaidan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah subhanahu wataala ya azurta su da da a wannan saduwan, to shaidan bai isa ya kusance shi ba, shaidan ba zai taba cutar da shi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan suna, sunan Ubangiji mu subhanahu wataala Allah, yana da cikin manya-manyan sauba da suke wanzuwa, albarkan su yana wanzuwa akan ainihin zuri'ar mutum. Daga cikin wa musulmi, sunan Allah subhanahu wataala, sunan Ubangijinmu, yana daga cikin manya-manyan sababa na samun lafiya. Idan baka da lafiya ka ambaci sunan Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala zai baka lafiya. Wannan ya zo ne a cikin hadisi ingantacce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku duba irin sanin da Allah subhanahu wataala yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka Allah subhanahu wataala yana jarraban manzansa sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da lafiya, sai Allah ya turo mala'ika Jibril, likita daga cikin likitocin Allah subhanahu wataala, ya zo ya duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan gatan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mala'ika Jibril ya zo sai ya ce baka da lafiya? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, baka ban da lafiya. Sai mala'ika Jibril ya ce bismillah arqiq, da sunan Allah zan maka ruqiya. Mala'ika Jibril da farko bismillah ya ce, da sunan Allah subhanahu wataala zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruqiya. Saboda yan uwa musulmi, ya kamata idan mutum ba shi lafiya ya ambaci sunan Allah ne, ba sunan wanda zaka ambata ba, sunan Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala shi ya sanya maka rashin lafiya, Allah subhanahu wataala shi zai baka lafiya a lokacin da ya ga dama. Saboda yan uwa musulmi, ya kamata mu kula. Saboda wanda ya san sunayen Allah subhanahu wataala, hakika zai samu tsoron Allah subhanahu wataala. Zuciyarsa za ta kaskantar da kai, zai kaskantar da kanshi ga umarnin Allah subhanahu wataala, zai kaskantar da kanshi ga hanyar bin Allah subhanahu wataala. Yan uwa musulmi, saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan. Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ya ba mu ikon nisantanta. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر، مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر.
Neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshin mu kamar haka.